Ku zo ku ji kaɗan daga cikin ayyukan da marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gwangwaje Najeriya da su a mulkinsa. Buhari ya fara da mulkin Najeriya ne a matsayin soja, inda ya shahara wajen yaƙi da rashin adalci da kuma cin hanci da rashawa. Daga cikin nasarorin da ya samu a mulkin farar hula kuma sun haɗa da daƙile faɗace-faɗacen Boko Haram da kuma ƙwato yankunan da ta mamaye. A ɓangaren sufuri kuma, marigayi Muhammadu Buhari ya dawo da sufuri ta hanyar jirgin ƙasa a Najeriya, inda kuma ya samar da sabbin layukan dogo da suka haɗar da titin jirgin ƙasa na Kaduna zuwa Abuja, da kuma titin jirgin ƙasa na Lagos zuwa Ibadan, da kuma titin jirgin ƙasa na Itakpe zuwa Warri. Haka kuma Muhammadu Buhari ne ya fara aikin layin dogon da ya taso daga jihar Lagos ya zo Kano, ya kuma wuce zuwa Maraɗin Jamhuriyar Nijar. A ɓangaren noma na duke tsohon ciniki kuma, Muhammadu Buhari ne ya farfado da aikin noma a ƙasar nan ta hanyar yin shirye-shirye masu ƙarfi da za su ƙara wa manoma ƙwarin gwiwa, inda kuma ya kwaɗaitar da matasa suka shiga sana'ar ta hanyar kawo shirye-shirye irin su Anchor Borrowers, wanda aka riƙa baiwa manoma lamuni, da kuma samar da tallafin noman shinkafa Tarifan. Kazalika, marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a lokacin da yake mulki ya samar da takin zamani ga manoma ƙarƙashin shirin Presidential Fertilizer Initiative haɗin gwiwa da ƙasar Morocco, inda aka riƙa sayarwa da manoma taki a farashi mai sauƙi. A ɓangaren jin ƙan al'umma kuma, gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari ce ta samar da shirin N-Power, wanda ake ɗaukar matasa aikin wucin gadi a fannonin koyarwa, noma, kiwon lafiya da fasaha. Ga kuma tallafin CTT da kuma Trader Money, wanda matasa da dama suka amfana domin rage masa raɗaɗin tsadar rayuwa. Kazalika, lokacin Muhammadu Buhari ne, yayin da ake fama da annobar COVID-19, ya raba tallafi ga al'ummar ƙasar nan ta asusun National Microfinance Bank, inda al'umma da dama suka amfana daga ₦50,000 har zuwa ₦300,000. A ɓangaren ciyar da ilimi gaba kuwa, marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samar da jami'o'i da kwalejoji da kuma polytechnics a ƙasar nan sama da guda 30. Sai dai duk da wasu na sukar salo da tsarin mulkinsa, marigayi Muhammadu Buhari ya yi ayyukan da ake gani ba a taɓa samun wani shugaba a Najeriya da yi kamar su ba, wanda kuma ya game da ƙalubale iri-iri da suka haɗu da rashin lafiya da kuma yadda wasu al'amura suka riƙa gudana a gwamnatinsa ba kuma tare da ya sani ba. Tsakani da Allah, wani aiki ka amfana da shi na tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari a Najeriya?